Irin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kuma raye-raye na masu tashe kenan gaban fadar mai martaba Sultan ɗin Katsinar Maraɗi. An dai bikin ne na nuna wannan al'adar ta tashe jiya da daddare gaban mai martaba Sultan ɗin Katsinar Maraɗi Ahmed Ali Zaki da wakilan fada da ma masana tarihi da kuma ɗimbin jama'a da suka halarci bikin don kashe ƙyayar idonsu. To sai dai wannan al'ada na fuskantar barazana da ƙalubale na zamani da ke rage mata armashi. Saboda haka ne ma mai martaba Sultan ɗin Katsinar Maraɗi yake shirya wannan tashi kowace shekara.
Al'ada ce wadda tana sada zumunci. Mun gode Allah da muka ga wanga lokacin, kuma muna fatan Allah shi kai mu baɗuwar haka cikin ƙoshin lahiya, mu gane shi, alhamdulillah.
Wasu dai na bin gida-gida, wasu kuma na bin bakin shaguna suna kaɗe-kaɗe da rere.
Tashen nan kama tarbiyya ce ake koya ma yara. Suna bi gida-gida suna yin waƙe, cikin waƙen nan nasu suna ba da saƙonni masu muhimmanci. A can da ta ɗan samu tangarɗa, amma yanzu kun gani yadda aka ba wannan al'ada ta tashe muhimmanci. Kun ga yadda mai martaba ya gayyato ƙungiyoyi masu yin tashen nan suka yi tashe gaban mai martaba Sultan na Katsina Ahmed Ali Zaki, ya ba su tukwici sosai, kuma makaraban shi fadawa sun ba su tukwici. Al'adar nan ta dawo da ƙarfi, da dai an ga ta ɗan ja baya, amma yanzu sai a ce alhamdulillah.
Kwanaki 10 ne zuwa 15 masu tashen suke kwashewa suna gudanar da wannan tashe na al'ada, inda suke sanya nishaɗi da farin ciki cikin zukatan al'umma.
Na rungumi wannan tashe da hannu biyu tun da na ga yau har magabata na ma magabata na bariki da na gargajiya sun karɓe mu da hannu biyu kan wannan tashe, kenan dole ne in ƙara runguma shi da hannu biyu. Gaskiya al'adar tashe da ta so ci baya, amma yanzu gaskiya ci gaba take.
Galibi dai masu tashen na yin sa ne ba don kuɗi ba ko don neman wani abin duniya, suna yin shi ne don raya al'adar mu ta gargajiya.